Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 26.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga mahimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Tsohon shugaban tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a Libya, Abdullahi Bathily, yanzu haka yana ziyara wasu ƙasashe da suka hada da Mali da Burkina Faso. Za ku ji cewa kuma cutar kwalara ta sake yin sanadiyar mutuwar mutane 28 a wani yanki a tarayyar Najeriya. Yayin da a Jamus 'yan sanda suka yi nasarar kama wani ɗan ƙasar Libya da ake zargi da ɗan ƙungiyar IS ne da kuma ke ƙoƙarin kai hari a ofishin jakadancin Isra'ila da ke ƙasar. Shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye ya aiki da Abdullahi Bathily, tsohon shugaban tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a Libya, a ƙasar Mali da nufin ƙarfafa alaƙa da ƙasar ta Mali da ƙawancen ƙasashen Sahel da muka sani da IOS. Abdullahi Bathily bayan Burkina Faso a makon jiya, tsohon minista ya isa Bamako, wanda ake ganin cewa zai amfani da ƙwarewar da yake da ita a fannin diplomasiya domin dawo da kyakkyawar hulɗa tsakanin waɗannan ƙasashe, wato Niger, Mali da kuma Burkina Faso, a ƙungiyar ECOWAS, wacce ta damƙa wa shugaban na Senegal nauyin tunkarar shugabannin Mali da Burkina Faso da kuma Niger da tuni suka sanar da yanke hulɗa da wannan ƙungiya ta ECOWAS. A Najeriya, kwamishinan lafiya na jihar Ebonyi Moses Ekuma ya bayyana cewa jihar ta samu mutuwar mutane 28 daga cikin 386 da suka kamu da cutar kwalara a ranar 24 ga watan Satumba. Jami'in ya bayyana haka ne ga manema labarai a jiya Asabar a wani lokaci da hukumin yankin suka kaddamar da wani shiri na tallafawa marasa lafiya da suka kamu da cutar ta kwalara. A ƙarshe jami'in ya ce galibin mutanen da suka rasa rayukansu sun rasu ne a gidajensu kafin a samu isowa da su asibiti ko kuma sanar da jami'an agajin gaugawa da ma na kiwon lafiya. Ya danganta bullar cutar kwalara da gurɓataccen ruwa da rashin tsaftar muhalli. A Gina Conakry ana tsare da tsohon mashawarci a fannin da ya jibanci shari'a kuma babban sakataren ma'aikatar ma'adinai ta ƙasa ƙarƙashin mulkin tsohon shugaban ƙasar Alpha Conde, mutumin mai suna Sadu Nimaga. Da rana tsakani aka sanar da cewa wasu mutane da ba a san ko su ne suka yi awon gaba da shi a daidai lokacin da yake cikin wani otal a birnin Conakry bayan sace Fonike Mengue, Mamadu Biyoba da Kanar Celestin Bilivogui. Shine mutum na huɗu da aka yi awon gaba da shi cikin wannan shekara a ƙasar ta Gine. Wannan dai shine karo na huɗu kenan da ake garkuwa ko kuma sace wani nan ƙasar a babban birnin ƙasar ba tare da hukumi sun bayar da bahasi a kai ba. Yanzu haka danginsa da kungiyoyi sun damu matuƙa, inda suke buƙatar ganin hukumomi sun bayar da cikakken bayani da kuma sanar da inda aka ɓoye shi. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A wani mataki na nuna goyon baya ga Falasɗinawa, jama'a da dama ne suka fito a wata zanga-zangar nuna adawa da farmakin da Isra'ila ke kai wa Gaza da kuma Lebanon a Dakar da ke babban birnin ƙasar Senegal. Masu zanga-zanga, waɗanda galibinsu 'yan ƙasar Lebanon ne kuma mazauna ƙasar Senegal, sun yi tir da harin da matakai da kuma na kisa da Isra'ila ke aiwatarwa saman fararen hula a wannan yankin. Rahotanni na bayyana cewa 'yan ƙasar Senegal 117 ne aka dawo da su ƙasar daga Lebanon a yammacin jiya Asabar. Shugaban ƙasar ta Senegal Basiru Diomaye Faye, wanda ya tarbe su, ya yi farin ciki da cewa sun dawo lafiya, kuma a wani sako da ya aike a shafin kenan na X, kamar yadda fadar shugaban ƙasar ta tabbatar. A Senegal ɗin da a jiya Asabar ne jam'iyyar Pastef ta shugaban ƙasar Diomaye Faye ta ƙaddamar da yaƙin zaɓen ƙasar da ke tafe. Shugaban ƙasar da firaministansa Usman Sonko sun shiga gadan-gadan yaƙin neman zaɓe a wani gagarumin taro a filin wasa na Dakar, inda magoya baya kusan 15,000 suka kasance a ƙarshen inuwar jam'iyyar ta Pastef. Shugabannin wannan jam'iyya mai ikon ƙasar ta Senegal sun yi amfani da wannan dama na faɗakar da magoya bayansu da 'yan ƙasar cewa shugaban ƙasar samun cikakken iko dole sai 'yan ƙasa sun ba shi rinjaye a majalisa, hanyar da za ta ba shi damar aiwatar da kuma tafiyar da shugabanci kamar yadda aka tsara. Banda haka, magoya bayan wannan jam'iyya sun nuna wa shugaban ƙasar ƙauna, inda suka tara kuɗi kusan sefa miliyan 68 da kuma za a aiki da su a wannan yaƙin neman zaɓe. Tsohon janar Prabowo Subianto, wanda ya taɓa riƙe mukamin soja a zamanin Suharto, ya zama shugaban ƙasar Indonesia na takwas a yau Lahadi, inda aka rantsar da shi. Dan takarar mai shekaru koko sabon shugaban mai shekaru 73 Wanda bai yi nasara sau biyu a zaɓukan ƙasar na 2014-2019, ya samu nasara a zagayen farko na ranar 14 ga watan Fabrairu da yayin karawa da wasu 'yan takara biyu. An rantsar da tsohon ministan tsaron wanda ya gaji Joko Widodo, wanda ake wa lakabin Jokowi, a matsayin shugaban ƙasa mafi girman tattalin arziki a kudu maso gabacin Asiya a yau Lahadi, bayan wa'adi mika mulki na watanni 8. Babban jami'in diflomasiyar Koriya ta Arewa ya soki sabuwar tawagar sa ido kan takunkumin da aka kakaba wa ƙasarsa da kuma ke Amurka ke jagoranta, da cewa hakan ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa. Jami'in cikin kakkausar murya yana mai cewa duk ƙasashen da suka yi amina da wannan mataki, to babu shakka za su karɓi sakamako daidai gwalgwado.